Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Murjana na kwance jikin Alhaji Jamil, shi kuma yana waya da matarsa. Murjana da ta ji yana sumbatar matarsa ta cikin waya, ta yi saurin miƙewa za ta bar wajen. Ya riƙo ta ya sake haɗa ta da jikinsa. Ganin tana ƙoƙarin ƙwacewa ya sa ya yi wa matar tasa sallama, ya ajiye wayar yana kallon Murjana. "Baby, ina za ki je ki bar ni? Ya za ka sumbaci wata ƙatuwa a gabana? Murja, ke yarinya ce, kina da kyau. Me ya kawo ki cikin wannan ƙazamar harkar? Da za ki yadda da mun yi aure." "Aure kuma, ta yaya zan yi aure yanzu ban gama more ƙuruciyata ba?" "Murja, magana ta gaskiya zan gaya miki. Ni har ga Allah ba san raina nake wannan harkar ba. Matata ce ta ja min. Ni ɗan kasuwa ne. Ni ne yau wannan ƙasa, gobe waccan ƙasa. Nayi na yi akan da matata akan ta rinƙa bina ko ina za ni, amma ta ƙi saboda tana koyarwa. In ta cika yawo za ta samu matsala da makaranta. Na gaya mata zan dinga biyan ta duk wata fiye da yadda ake bata albashi, amma ta ƙi. Na ce mata zan yi aure, ta tada hankalinta. Ki yarda na aure ki, ba zan aje ki a Najeriya ba. Zan aje ki ne duk ƙasar da kike so a faɗin duniyar nan. In ya so duk inda za ni muna tare." "Alhaji, ni fa ba zan yi aure yanzu ba gaskiya. In aure kake so ka nemi wata." Murjana tana gama faɗin haka ta kwanta a saman gado. Alhaji Jamil ya miƙe ya shiga wanka, tana kallon sa ya fito ya gama shiryawa ya kalle ta ya ce, "Ni zan tafi yau, ba za ki yi min rakiya ba?" "Babu inda za ni, jiya ka hana ni barci sannan yanzu ka zo ka ce na raka ka, daga mun dawo kuma ka ce za ka ɗora daga inda ka tsaya ko? Ka je kawai, kan ka dawo na huce gajiya. Sai mu raba taka gajiyar." Fita Alhaji Jamil yayi yana kallon Murjana. Barci ne ya ɗebe ta, can cikin barci ta ji ana nokin ɗin ƙofar. Sakowa ta yi daga gadon tana miƙa ta buɗe ƙofar. Kyakkyawar matashiyar mata ce ta shigo ɗakin. Kallo ɗaya Murjana ta yi mata ta gano 'yar Najeriya ce ita ma. "Sannu, ke ce Murja ko?" Murja kai kurum ta ɗaga ta kasa magana. Ganin matar na ƙoƙarin cire kayanta, Murja jikinta ne ya ɗauki karkarwa. Ganin matar ta nufo ta gadan-gadan, gaba ɗaya ta gama cire kayanta. "Ki saki jikinki da ni, Salim ne ya bani adres ɗinki, tare muka zo ƙasar nan da mijina, ya hana ni sakewa. Ni kuma na riga da na saba mu'amala da mata, duk bana jin daɗi. Da na gaya wa Salim ya ce na zo za ki ɗan rage min zafi." Murja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ja a fili, tana yin baya har ta kai ƙofar ban ɗaki da sauri ta faɗa. Ganin matar tana biyo ta ta yi saurin rufe ƙofar. Dabar ta zauna akan tiles ɗin ban ɗakin, gabanta na dukan uku uku. Yau ta ga masifar tafi ƙarfinta. Ita ƙwaƙwalwarta bai taɓa bata ma akwai wata mu'amala tsakaninta da mace ba. Kuka take yi sosai, tana jiyo matar tana kwaɗa mata kira akan ta taimaka ta buɗe don Allah. Ta jima tana bugawa amma ta ƙi buɗewa. Can ta ji shiru tsawon lokaci. A zatanta ta tafi ne. Ta buɗe ta fito, kwance ta same ta akan gado tana biya wa kanta buƙata. Jikin Murja rawa yake sosai. Ta zauna nan tsakiyar falon tana kuka sosai. Tana kallon matar ta gama shagalinta, ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta ta fito ta shirya ta fita. Bata jima da fita ba kiran Salim ya shigo wayarta. Jiki na rawa ta ɗaga ta ce, "Salim, ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Shine ka turo min wata 'yar iskar mata?" Wata dariya Salim yayi kana ya ce, "Na ga fa kuɗi kike so shine na turo miki ita. Wannan matar da kin san wace ce ita da biki wulaƙanta ta ba. Minti nawa ne an yi an gama. Kin bani kunya wallahi, ba kuɗi ma kike so ba ashe. Ni a gabanta ma nake biya wa mijinta buƙatarsa, ya bani kuɗi na yi tafiya ta. Ita ce ta haɗa ni da mijinta. Wani bin idan ina buƙatar kuɗi daɗi na ya ƙi bani, ita nake nema, abokiya ta ce sosai." "Salim," Murjana ta kira sunansa da ƙarfi. "Ya ne, kin ga yarinya, ni fa taimakon ki nake so na yi. So nake na maida ki babbar yarinya babban kai." "Salim, Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi da na sanin sanin ka a rayuwa." Katse kiran ta yi ta ci gaba da kuka wiwi. Nan Alhaji Jamil ya tarar da ita tana kuka. Ya rinƙa rarrashinta akan ta yi shiru amma ta ƙi. Ko da ya takura mata ma ce masa ta yi, "Dan Allah taimake ni ka sama min jirgin da zai maida ni gida gobe. Yau na ga abin da ya girma kakata." Duk yanda ya so ta yi shiru ƙi ta yi. Dole ya yi abin da ta ce. Washe gari ya tattara ta ya saka ta a jirgin da zai zo Najeriya. Murja ta sauka a gida a firgice. Bata samu amarya a gidan ba, ana ta shagali. Haka ta shiga ɗakinta ta kwanta tana jin ta kamar mai zazzaɓi. Ranar Asabar biki aka tashi da shi sosai a gidan Alhaji Kamal da Professor Faruk. Tun bayan sallar Azahar ahalin suka fara shirye-shiryen tafiya wajen fati wanda za a fara ƙarfe 4 na yammaci. Prof ya sa Antasana ta kawo masa Aimana har ɗakinsa, ta fita ta ba su waje.
Ummu Aimana, ki yi haƙuri, ki ɗauki ƙaddarar yadda aurenki ya kasance. Ba zan ce ina farin ciki da auren nan ba, kamar yadda ba zan ce ina baƙin ciki ba. Ina miki fatan alkhairi tare da fatan zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Ki bi mijinki sau da ƙafa, ki yi masa biyayya. Aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafarsa ne. Kar ki ga wai ko ba kya son sa ko ba shi kika so aura ba ki ce za ki munana masa. Allah zai kama ki da laifin saɓa wa miji. Aimana, ki bi mijinki ki masa biyayya kamar yadda kika ga mahaifiyarki na yi. Kina dai ganin yadda muke da ita a gidan nan. Aimana, kar ki ɗauki zugar kowa akan ki ƙi Mustapha. Mun riga da mun sani kina son Mustapha a baya, sai dai da Hausawa suka ce so tsuntsu ne. Ina miki fatan alkhairi da zaman lafiya da ƙaunar juna tsakaninki da mijinki. Daga wajen fati na cewa Hassana a wuce da ke gidan Alhaji Kamal, daga nan mijinki ya ɗauke ki zuwa gidanku. Aimana tun da Dadi ya fara magana kuka take sosai, har ya gama babu abin da ta ce. Tana ji ya kira Hassana ta zo, ta miƙar da Aimana tsaye, da sauri Aimana ta ƙwace daga hannun Hassana, da gudu ta je ta rungume Dadi tana ci gaba da kuka. Dadi, ba zan iya tafiya na barka ba, Aimana ta faɗa cikin kuka. Aimana, ai ba nisa kika yi ba, ko yaushe muna tare, har gidan naki zan na zuwa. Maza ki ba Hassana ki je ki shirya kin ji, Allah ya ba da sa'a ya kawo zuri'a ɗaya ba. Anta Hassana ta amsa da amin, ta ja hannun Aimana zuwa ɗakin ma inda mai kwalliya take jiranta. Sai da ta yi sallar la'asar sannan aka fara yi mata kwalliyar. Gidan yayi shiru, kowa ya wuce wajen fati. Lokacin da aka gama mata kwalliya, ta saka jan Swiss lace mai walƙiya, ta ɗaura mata head shi ma ja, ta saka mata net a kafaɗarta. Anta Hassana ita ce ƙarshen tafiya a gidan nan, ta barta daga ita sai ma da 'yan tsirarin ƙawayen ma wanda ba za su je wajen fatin ba. Yayan Mas'ud ne ya zo ya fita da ita har waje. Bayan mota ya buɗe mata ta shiga, idanunta a rufe. Da sauri ta buɗe idanun nata tana kallon gidansu. Hannu ta ji saman nata, da sauri ta kalli gefenta inda take zaune. Mustapha ne zaune kusa da ita. Sam ita bata ma san yana cikin motar ba. Hannunta da ya sha lalle yake karewa kallo. Ya ɗago hannun ya sumbata yana kallon fuskarta. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya mallaka minki. Matsowa yayi sosai kusa da ita ya ɗora kanta saman kafaɗarsa. A hankali yake sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya tseren gudu. Waje yayi waje, taro ne sosai aka yi na manya, kowa ka gani yana cikin nishaɗi, an ci an sha, sai abin da ka ga dama za ka je da kanka ka ɗiba san ranka. An sha rawa sosai, musamman Rumaisa da Yaya Ma'aruf, sai gab da magariba sannan aka tashi. Antasa na ce ta ɗauke ta a motar ta zuwa gidan Alhaji Kamal kamar yadda Dadi ya ce. A nan falon Alhaji Aimana ta yi sallar magariba, ya kira Antasana. Hassana, ina fatan kun gama ɗokin zuwa ganin ɗakin amarya ko? Alhaji, mun gama tuntuni, kowa ya ma watse. To masha Allah, sannan ku da hidima, Allah ya bar zumunci. Yanzu da kaina zan kai Aimana har ɗakinta. Alhaji sosai ya yi wa Aimana nasiha kwatankwacin ta dadinta, sannan ya sa ta a gaba har gidan Mustapha. Ta ƙofar da ke cikin gidansa suka bi suka shiga gidan. Abba gaba ɗaya ya haɗa su da Mustapha da Sumayya da Aimana, ya ce gaba ɗayan ku ‘ya'yana ne, don haka ina umartar ku da ku zauna lafiya, ku yi kishi Islamiyya irin na gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi zama na amana, banda gaba ko faɗa, na roƙe ku ku zauna lafiya. Ke Sumayya ke ce babba, ga Aimana nan ki zauna da ita lafiya ki ja girmanki, sannan ke Aimana ga Sumayya nan ki bata girmanta, ki yi mata biyayya, kin ga ke ce ƙasa da ita. Mustapha, kai kuma ga matanka nan, na umarce ka da kai adalci a tsakaninsu. Sosai Abba ya yi musu nasiha kafin daga ƙarshe ya umarci Aimana akan ta tashi ya raka ta sama. Har bedroom ɗinta Abba ya kai ta, sanda za ta shiga ya ce ta karanta uzu bi kalimatin lahi ta mat min sharri ma khalaq sau uku. Sai da ta yi kana suka shiga cikin ɗakin da bismillah. Ta zauna a gefen gado, yana daga tsaye ya ƙara yi mata nasiha da fatan alkhairi. Ya ce ta je ta yi alwala ta yi sallah raka'a biyu ta gode wa Allah, sannan ta roƙe shi zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Sai da ta tada sallar sannan ya fita daga ɗakin. Ƙasa ya sauko ya tadda Mustapha zaune shi kaɗai, Sumayya bata wajen. Musta ya bi bayan Abba yana masa godiya. Ka koma daga nan Almustafa, Allah ya maka albarka ya albarkaci aurenku, ya sa nan da wata 9 na zo na ga babies. Musta ya shafa kansa yana murmushi. Au, ba za ka amsa ba? Abba ya faɗa yana kallon Mustapha. Musta ƙasa yayi da kai yana shafa kansa da hannu ya ce, Abba, addu'ar ce ta yi nauyi ai. Ok, to ni bari na ce amin ɗin. Murmushi Mustapha ya kuma yi. Abba ya yi ƙasa da murya kamar mai raɗa ya ce, maza ka koma ciki ka rarrashi uwar gida ka je ga amarya. Da sauri Musti ya juya yana dariyar maganar abban nasa. Ɗakin Sumayya ya shiga ya same ta kwance saman gado tana kuka. Daga bakin ƙofar ya tsaya bai shiga ɗakin ba. Amma dai na ce ki daina kukan nan ko? Ya muka yi da ke ɗazu? Miƙewa zaune ta yi tana share hawayen fuskarta cikin kuka ta ce na yi shiru fa. Ajiye mata ɗaya daga cikin ledojin hannunsa ya yi waɗanda ya ɗauko su a motarsa lokacin da ya raka Dadi. Ya matso ya sumbaci kuncinta ya yi mata sai da safe. Wajen da ya sumbata Ta sa hannu ta shafa wurin. Musti kai tsaye ɗakinsa ya shiga yayi wanka, ya sa jallabiya maroon color. Ya fesa turare ya fito daga ɗakin. Ƙofar ɗakin Sumayya ya koma ya rufe da makulli, ya zare key ɗin ya yi sama. Ya san akwai wani makullin a cikin ɗakin. Sanda ya shiga ɗakin, Aimana na zaune a saman dadduma, ta ɗaga hannu tana addu'a. Shi ma hannu ya ɗaga kamar yadda ta yi, sai ta shafa sannan shi ma ya shafa tare da faɗin amin. Ƙasa Aimana ta yi da idanuwanta, zama ya yi a gabanta ya ɗaga mayafinta, ya ga kuka take yi sosai, jikinsa ne ya wani irin sanyi, ganin irin kukan da take yi wanda kafin shigowarsa ba kukan take ba, ta tabbata Aimana da gaske ba ta son sa. Jingina ya yi da gado ya kwantar da kansa saman gadon, fuskarsa na kallon POP. Lokaci ɗaya hawaye suka wanke masa fuskarsa. Raina, daga cikin daina so na ba kya farin ciki da auren mu? Na yi nadamar ƙin zuwa wajen ɗaurin auren nan da ban yi ba. Ina ma zan iya dawo da baya da ban bari Yaya Mansur ya ɗaura mana aure ba. Na san da tuni na jima a kabarina. Da sauri Aimana ta yaye mayafinta tana kallon sa. Ni na ce maka na daina son ka, mu manta da wata soyayya, an riga da an ɗaura min aure da kai. Babu yanda zan iya. Wani sanyi ya ji a zuciyarsa, hakan ya bashi ƙarfin gwiwar umartar ta akan ta tashi su yi sallah, su yi godiya ga Ubangiji. Bata yi masa musu ba, ta miƙe ya ja su sallah, raka'a biyu suka yi. Ya jima yana addu'a kafin daga ƙarshe suka shafa tare. Da kansa ya fita zuwa kicin, ya samo plate ya juye naman da ya shigo da shi. A hankali yake bata tana ci, bata wani ci da yawa ba. Ta kurɓi lemon exotic, tashi ta yi, ta jima a zaune a gefen gado tana kallon sa. Ya gyara ko ina ya fita da sauran naman, ya ɗebe komai ya kai kicin. Tana jin motsin shigowarsa ta kwanta tana barcin ƙarya. Ya cire jallabiyar jikinsa ya rage daga shi sai gajeren wando da kuma singlet. Ya zauna kenan wayarsa ta yi ƙara, alamar kira ya shigo. Anta Hassana ya furta a fili lokacin da ya ga sunanta na yawo a saman madubin wayar. Sallama Musti ya yi a hankali. Yauwa, na ce Musti, don Allah ka bi yarinyar nan a hankali. Ka ga dai ita ba. Da sauri Ammi ta ƙwace wayar daga hannun Anta Hassana. Na shiga uku ni Saudatu. Hassana, menene kike yi haka? Ke fa baki da girma sai na jikinki. So kike yaron nan ya raina ki ko? Anta Hassana cike da damuwa ta kalli Ammi ta ce, wallahi yaya Saudat, gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Tausayin Aimana nake ji. Kin ga ko irin kallon da Musti yake wa Aimana ɗazu? Ni kaɗai na san me na gani a cikin idanuwansa. Mami da ke kwance saman gadon Ammi dariya take wa Anta Hassana. Wai ke mai iyako? To wallahi ki kama girmanki. Mami ta faɗa tana dariya. A can ma Mustapha dariya yayi ya ce Anta Hassana ikon Allah. Ya faɗa lokacin da ya zauna a gefen gadon ya kalli Aimana da idanunta ke rufe amma suna motsawa. Wai ita nan bata yarda ba bacci take yi. Hamdala kawai yake jerawa. Ya ce Aima, tashi ki rage kayan jikinki. Sake takurewa ta yi waje ɗaya. Ta yi shiru bata ce komai ba. Na riga da na san ba barci kike ba fa. Ki tashi kafin na cire miki da kaina. Ai da sauri ta tashi zaune, yadda ta tashi ne ya bashi dariya, hakan ya sa ya murmusa. To sako ki canza kaya ko kuma na canza miki da kaina. Ni ban da wasu kayan a nan, duk suna gidan ma. Wanda sa'an tasana suka kawo jiya fa. Miƙewa yayi ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata ɗaya daga cikin jerin rigunan barcin da ke ciki. Karɓi wannan ki saka. Sanyi fa ake yi, sai ka ce na saka wannan, ta faɗa tana juya rigar a hannunta. Ok, ta yi kauri da yawa ko? To bari in canja miki wata. Ka fita na canja rigar to. Gyara zama yayi saman gadon yana kallon ta ya ce, ni babu inda zan je, ki canza kawai. Ina ce mun riga da mun zama ɗaya, kunyar me kuma zaki? Turo baki ta yi gaba alamar shagwaba. To gyara na sauka na shiga ban ɗaki na canza. Gyara kafarsa yayi mata hanyar da za ta sauka daga gadon. Tana matsowa kusa da shi yayi saurin janyo ta ta faɗo jikinsa. Hannunsa ya sa saman gown ɗin nata ya ja zip ɗin ƙasa. A'a dan Allah ka bari Kalbi. Kalbi kuma? Musti ya maimaita sunan a hankali. Ya ce no Aima, Hayati, Kalbi duk bana son jin sa a gidan nan. Ki bar abinki a gidan ma kawai. Bana son jin waɗannan kalmomin. Musti ya faɗa a fusace. Ƙarasa zuge zip ɗin yayi. Kana ya ɗora hannunsa saman rigarta ta ciki yana ƙoƙarin ɓallata. Gaba ɗaya Aimana ruɗewa ta yi, ta riƙe hannunsa kamar za ta yi kuka. Yayanmu please don Allah, ina yayan naku a nan? Ya raɗa mata a kunne yana ci gaba da ɓalle rigar. Gaba ɗaya ta maƙalƙale shi sanda ta ji ya gama ɓalle maɓallen rigar nata. Ya Musti, ba na so don Allah ka bari. Ɗago fuskar ta yayi yana kallon cikin idanuwanta, ita kuma ta yi ƙasa da kanta. Na bar me? Na bari kar na canza miki kayan ki kwanta da wannan? Na san fa ba kya kwanciya da kaya masu nauyi. Kin san wannan ba tun yau ba. Ki saki jikinki da ni, gobe da safe so nake ki yi min wanka da kanki. Ki wanke ni tas-tas. Sake bawa Aimana kunya yayi, hakan yasa ta yi ƙasa da kanta. Sake ɗagowa da kan nata yayi ya haɗe bakin su waje guda. Abubuwa masu nauyi da girma sun faru a wannan dare mai ɗimbin tarihi a wajen Aimana da Mustapha. Musti ya maida Aimana cikakkiyar mace bayan ya sha cizo da ya ƙushi. Daga ƙarshe dai ya bige da lallashi da ban bakin kalamai masu ɗumi. Da kansa ya wanke ta tas bayan ya Sa ta gasa jikinta cikin ruwan zafi. Ya ba ta riga da wando masu kauri na bacci ta saka a jikinsa sai barci. Godiya yake ta yi wa Allah a zuciyarsa da wannan kyauta da ya masa babu zato babu tsammani. Ya zama dole ya gode wa ya Mansur, banda ma dare yayi da yanzu nan zai kira shi. Sai ma yanzu ne ya tuna bai gan shi a wajen fati ba. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 10:15 na dare. Kwanciya ya gyara wa Aimana a jikinsa, ya sake rungume ta a jikinsa, yana jin wani sabon santa da ƙaunarta na daɗa shigarsa. Sumayya kusan kwanan zaune ta yi tunda asirin da suka yi wa Almustapha ya karye bai sake bin ta kanta ba a shimfiɗa sai jiya. Hakan yasa yau take jin ta duk babu daɗi. Ba za ta taɓa manta jiya ba a rayuwarta saboda rana ce ta kasance da Mustapha ta kwana a jikinsa ta yi barci mai daɗi. Hawayen idanunta ta goge ta ɗauki wayarta ta shiga YouTube tana kallo ko zai mantar da ita damuwarta. Aimana kuwa tun barcin farko da ta yi ta farka barci bai sake ganin idanuwanta ba. Juyi kawai take yi, wani bin har tashi zaune take ta ga yadda Mustapha ke barci hankalinsa kwance. Ya wani dukunkune waje ɗaya yana fitar da numfashi a hankali. Kai daga gani ka san yana jin daɗin barcin nasa sosai. Sake shiga ban ɗaki ta yi ta haɗa ruwa mai zafi ta shiga ciki. Wani tsananin zugin azaba take ji a jikinta. Ta jima sosai cikin ruwan sannan ta fito tana tafiya a hankali. Tsayawa ta yi a jikin ƙofar ban ɗakin tana hutawa. Daidai sannan Musti ya farka da sauri ya tashi zaune ganin Aimana tsaye. Ya dai raina, me ya faru? Idanunta ne suka kawo ƙwalla daidai lokacin da ya ƙaraso inda take tsayen ya kama hannunta ya zaunar ta a gefen gado. Kai ba barcinka kake ba, ka bar ni da azaba? Kama baki yayi yana yar dariya kaɗan kaɗan. Au, wai wajen bai daina zafi ba? To bari a sake kila ya daina ko? Da sauri ta ƙarasa hayewa gadon ta juya masa baya. Blanket ta ja ta lulluɓe duka jikinta har kanta. Murmusawa Musti yayi kana ya hau gadon shi ma ya kwanta nesa kaɗan da ita. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci akan dadduma ya tarar da ita. Gaida shi ta yi ta koma ta kwanta bayan ta gama askar na safiya. Musti zanin gadon da ya cire jiya daga kan gadon ya ɗauka ya sako ƙasa da shi, ya zaga can bayan gidan ya wanke ya shanya. Kana ya dawo. Ɗakin Sumayya ya shiga ya tarar da ita tana gyangyaɗi a saman darduma. Barka da safiya yayanmu. Barka dai Sumi, fatan kin tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Shiru ne ya biyo baya, kana ya miƙe ya fita yana faɗa mata ta kwanta ta huta. Sanda ya koma saman tuna mana ta yi barci. Shi ma kwanciyar yayi har ya miƙe zai fita gidan Ammi sai kuma ya koma ya kwanta. Bayan ya kalli agogo ya ga har sannan ƙarfe 7 na safiya bata yi ba. Barci ya koma shi ma. Aimana ta riga shi tashi. Wanka ta yi ta ƙara gasa jikinta ta dawo ta shirya cikin atamfa, ɗinkin riga da skirt. Ta kafa ɗaurin ɗan kwali kalar na 'yan matan wannan zamani. Ta ɗauki wayarta tana chatting. Sai wajen 9:30 Musti ya tashi a barci. Idanunsa akan Aimana suka sauka. Ya bi kyakkyawar fuskarta da kallo wacce ta sha kwalliya. Fuskar nan ta yi kyau sosai. Bata san ya tashi ba. Hakan yasa lokacin da ya saka bakinta saman kunnenta yana mata raɗa ta firgita. Sai ta yi wurgi da wayar a saman tiles tare da sakin ƙara. Matsoraciya ni ne fa, kai yayanmu, Allah ka tsorata ni. Ni fa kar ki sake kirana da wani yayanku malama. Ki sa min suna mai daɗi irin na masoya. Cuno baki ta yi gaba tana hararsa ta sunkuya ta ɗauki wayarta. Raurautai da idanuwanta tana kallon wayar sai ta fashe da kuka. Musti ya leƙo ya kalli wayar ya ga yadda ta fashe. Taɓe baki yayi yana kallon yadda Aimana take kuka. Abbas ya fashe ko? Ya faɗa yana haɗe rai. Kallonsa ta yi bata ce komai ba. Zuciyarta ta ji tana mata zafi. Shikenan ta rasa wayar nan. Ita kaɗai ta rage mata wacce idan ta kalla wayar takan tuna mata da Abbas. Tana tuna lokacin da ya bata wannan waya. Ta sake rushewa da kuka. Miƙewa Musti ya shiga wanka. Yana fitowa ya fice daga ɗakin bai ko kalli inda take ba. Aimana ta sake rushewa da kuka ta kwanta saman gado. Ganin ya fita bai kula ta ba. Ta sha kuka ta gode wa Allah har sai ta ji cikinta ya fara kiran Ciroma. Fitowa ta yi falanta ta tsaya tana karewa ko ina kallo. Kofar take kallonta ta shiga inda take zaton nan ne kicin. Ta kuwa gano daidai. Tsaye ta yi tana karewa kicin ɗin kallo. Komai ya ji alhamdulillah. Babu ce kawai babu a kicin ɗin. Share hawaye ta yi tana gode wa Allah tare da yi wa daɗi da yayyinta addu'a. Dubawa ta hauyi ko za ta samu wani abin da za ta sarrafa ta sa wa cikinta. Gaba ɗaya ta gama dubawa babu komai na nau'in abinci a kicin ɗin. Hakan yasa ta fito falo ta zauna. Mustapha da ke tsaye a ɗakinsa ya gama shiryawa cikin koriyar shadda sai sheƙi da walƙiya take yi. Yana saka hula ya jiyo sallama daga falo kamar ma muryar Aimana ya ji kamar ba zai fito ba sai kuma ya leƙo Ya tsaya daga bakin ƙofa. Rumana ce tsaye ita da Surayya da ke riƙe da basket cike da kuloli kala-kala. Rumana na riƙe da manyan flask ɗin tea guda biyu. Ƙarasa fitowa ya yi daga ɗakin nasa yana kallon yaran da suka risina suna gaida shi. Ya kalli Rumana ya ce, "Ke ce kika zo sai wani kwaɗa mana sallama kike yi da wata murya ki irin ta Aima?" La, yayanmu kai ma kaji, kowa wai haka yake cewa muryar mu iri ɗaya. Haka ne, ni na zata ma ita ce. Musti ya karɓi kayan hannunsu ya ce, "Ku je to mun gode, a yi wa Ammi godiya. An jima kwa dawo, yanzu Aima barci take yi. Yayanmu ba Ammi bace ta bayar, mami ce ta haɗa da kanta. To a mata godiya, zan shigo an jima." Nan suka juya suka fita, Rumana na dariya ta kalli Sumayya. "Me kika fahimta da yayanmu? Ya hana mu hawa sama, wai Aimana tana barci." Dariya Surayya ta yi ta riƙe baki tana waigen ƙofar da suka fito. Ya gama kashe arna, shi yasa baya so mu je mu ganta. Waye ga idan yaya Aimana yau an ji maza. Dariya suka yi gaba ɗaya. Almustapha sama ya haye. Aimana ta yi saurin miƙewa ta tare shi, ta karɓi kayan hannunsa ta aje saman center table ɗin da ke cikin falon. Juyawa ya zai fita, da sauri ta riƙo shi tare da rungumo shi ta baya, ta sa hannunta ta zagaye shi, ta ce, "Hubbi, ka yi haƙuri, ni fa ba shi ne ya sai min wayar nan ba, ya Mus'ab ne." Juyowa ya yi yana mata murmushi, ya sumbaci laɓanta tare da haɗe ta da jikinsa, yana sakin numfashi a hankali ya ce, "Naji, in ma shi ne ya saya miki oho." Ya faɗa yana lakace mata hanci. Tare suka yi breakfast ɗin cike da so da ƙauna. Bayan sun gama ne tare suka shiga kicin suka wanke abubuwan da suka ɓata. Yana wankewa tana ɗaurayewa, tsokanar ta yake yi tana dariya cike da shauƙin so da ƙauna. Hannunta ya riƙe har zuwa ɗaki. Bayan sun gama gyara ko ina, gefen gado zaunar da ita ya ce, "Ki yi barci ki huta kin ji, zan fita. Ba mu da komai na kayan abinci a saman nan, zan aiko Shahid ya kawo komai, sannan zan je wajen ma." Dafe kansa ya ce, "Wayyo Allah, ni kam yau da wanne ido zan kalli ma?" Gaban madubi ya ƙarasa ya ɗauki fasasshiyar wayar Aimana ya saka a aljihu ya dawo kusa da Aimana ya sumbace ta yi gaba yana mata bye bye. Aimana kam ta sanya kanta a filo ta kwanta tana share hawaye. Shikenan ya raba ta da wannan wayar tata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.